School again? Goodness me.
Yanzu kusan shekara 70 kenan da yaye ɗaliban makarantar firamaren Stenhouse da ke Edinburgh.
I think there's a sort of kitchen area.
Mun ga littafin tsarin lokacin shugaban makarantar.
You sat at the
Bayanan da ke ciki masu gamsarwa ne kuma masu ban dariya. Wani abu mai muhimmanci shine wani gwajin taɓin hankali da aka yi wa wasu yara masu shekara 13 a Scotland a lokacin. Da wuya su iya tuna cewa an yi musu gwajin a shekarar 1947, amma dai a shekaru 10 da suka wuce an yi musu gwajin har sau uku domin a gwada kaifin basirarsu da kuma illar tsufa a rayuwarsu. Ana gwajin ne a birnin Edinburgh da kewaye, kuma sakamakon da ake samu na da muhimmanci.
One of the unusual things we've been able to do in the study
Wani abin da ba a saba yi ba da muka yi a wannan binciken da yi shine nazari akan dalilin da ya sa mutane suka bambanta a irin sauyin da suke samu a kaifin tunaninsu idan sun fara manyanta, musamman ma daga shekaru 11 zuwa shekaru 70. Mun gano cewa yawancin matsalolin girma da mutane kan gamu da su idan sun kai shekara 70 kan fara ne tun suna yara ƙanana. Amma kuma dole ne bincikenmu ya haɗa da matsalolin da ake gamuwa da su bayan shekaru 70 ɗin.
Abubuwan da kan taimaka sun haɗa da rashin shan taba, da karatu da motsa jiki da kuma koyon wani harshe. Halittar mutum ma kan taimaka.